Ga kanin labaran duniya. A Najeriya, adadin waɗanda suka mutu sakamakon kifawar kwale-kwale a Neja ya zarce 40. Amurka da ƙawayenta sun tattauna buƙatar gaggauta fara wani sabon aikin kiyaye zaman lafiya a Somalia. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila a Lebanon ya zarce 2,000 a yayin da ƙasar ta Yahudawa ke ci gaba da lugudan wuta a sassan babban birnin ƙasar. To ga labaran daki-daki. A Najeriya, gwamnatin jihar Kogi ta ce sama da garuruwa 70 ne ke cikin ruwa tsamo-tsamo sakamakon ambaliyar da ta addabe su biyo bayan mamakon ruwan sama. Mataimakin gwamnan jihar Joel Salifu ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan rangadinsa a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Kogi, inda ya ce lamarin ya fi ƙarfin gwamnatin jihar. A inda mataimakin gwamnan ke cewa ba a kai ga tantance adadin ɓarnar da ambaliyar ta yi ba, ya buge da jin daɗin sa sakamakon rashin watan sakamakon yadda babu rasa rai. An gano ƙarin garoki 20 na fasinjojin kwale-kwalen da ya kife a ranar Talata a jihar Neja, yayin da al'ummar yankin ke ci gaba da bayyana irin mummunan halin da suka shiga sakamakon iftila'in. Kwale-kwalen katakon da ya samu hatsari yana ɗauke da fasinjoji kimanin 300 ne da suka taso daga jihar Kwara akan hanyar su ta zuwa wani biki a jihar Neja, inda ya kife a yankin Bajibo ta karamar hukumar Makwa a jihar Nejan. Rahotanni sun ce yanzu adadin waɗanda suka mutu sakamakon wannan haɗari ya kai 42 ya zuwa yanzu. Ma'aikatar lafiyar Ghana ta sanar da ɓullar cutar kyandar biri a karon farko a cikin wannan shekarar a ƙasar, to sai dai bata bayyana nau'in cutar ba, kamar yadda wata sanarwa da ta fitar ta nuna. Wani jami'in kiwon lafiya a ƙasar ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ana nan ana gudanar da bincike da zumar tantance ko nau'in Clade IB ne aka gano a ƙasar. An taɓa samun bullar wannan cuta ta kyandar biri a ƙasar Ghana a shekarun watan shekarun 2022 da kuma 2023. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka da wasu ƙasashe huɗu sun tattauna buƙatar cimma matsaya game da shirye-shiryen wani sabon aikin kiyaye zaman lafiya a Somalia, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana a wata sanarwa a ranar Alhamis. Ma'aikatar harkokin wajen ta ce Amurka, Turkiya, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Birtaniya su ma suna tattaunawa kan yadda za a gaggauta bullo da hanyoyin samar da kuɗaɗen ɗaukar nauyin wannan sabon aikin kiyaye zaman lafiya. A ranar 1 ga watan Oktoba nan ne dai aka watan gudanar da wannan tattaunawa tsakanin Amurka da sauran ƙasashen. Ɗaruruwan 'yan Tunisia ne suka fito tattaki a Tunis, babban birnin a ƙasar kenan, a jiya Juma'a, lamarin da ke ta'azzara zanga-zangar adawa da shugaban ƙasar Kais Saied gabanin zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana a gobe Lahadi. Masu zanga-zangar sun yi zargin rashin adalci a watan zaɓen mai zuwa, duba da yadda shugaban ya tumɓuke akasarin masu takarar shugabanci da shi, abin da suka bayyana a matsayin take-taken dawwama kan karagar mulki. An baiwa hammata iska a jiya Juma'a tsakanin magoya bayan mataimakin shugaban ƙasar Kenya Rigathi Gachagua da masu adawa da shi akan batun kudirin tsige shi da aka gabatarwa majalisar dokokin ƙasar. Ana zargin Gachagua da goyon bayan zanga-zangar kin jinin gwamnati da aka yi a watan Yuni a ƙasar, da kuma kasancewa da hannu dumu-dumu a batutuwan da suka hada da rashawa da kuma zargin da ya musanta. Isra'ila ta kai sabbin harare a kan garin Dahiye na kudancin Beirut, babban birnin Lebanon, cikin daren Juma'a a ci gaba da ƙoƙarin illata ƙungiyar Hezbollah da take yi. Ma'aikatar tsaron Lebanon ta ce zuwa yanzu adadin waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila ya zarce 2,000, cikinsu akwai yara ƙanana 127 da mata 261. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci ƙasashen duniya su guji halin munafunci a game da rikice-rikicen da ke faruwa a duniya, ciki har da na Gabas ta Tsakiya da Ukraine. Macron yana jawabi ne a birnin Paris a yayin buɗe taron shugabannin ƙasashen renon Faransa masu amfani da harshen Faransanci a jiya Juma'a. Tun da farko shugaban ya bayyana damuwa game da har-haren da Isra'ila ta kaddamar a watan takaddamar akan Hezbollah ta Lebanon. Yana mai cewa adadin fararen hula da ke mutuwa abin tashin hankali ne.
Shugaban na Faransa ya ce lallai ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci na iya haɗa tuba ko kuma ba da tasu gudunmawa game da zaman lafiyar duniya, duk da yadda masu sharhi ke ganin cewa tasirin Faransa a duniya ya fara gushewa. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce ƙasarsa za ta yi amfani da duk wani makami da take da shi, ciki har da nukiliya, idan abokan gaba suka yi yunƙurin keta mata haddi ta wajen kutsawa yankinta, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya ruwaito a jiya Juma'a.